Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin su. Shugaba Buhari ya ce Najeriya ce tafi dacewa a zo a zuba jari. An gano wato cibiyar haɗa bama-bamai ta IPOB a Ebonyi. A labarin ƙetare kuwa, ƙasashen duniya na ci gaba da baiwa mata ma'aikata hutun al'ada a kowane wata. Sai kuma a fagen wasanni, inda FIFA ta baiwa Morocco damar ɗaukar gasar ƙungiyoyi ta duniya wadda za a gudanar. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce Najeriya ce tafi dacewa inda masu zuba jari daga Amurka za su zuba kuɗaɗensu. Shugaban ya bayyana haka ne a ranar Juma'a a Washington DC yayin da yake wata tattaunawar musamman ta kasuwanci tsakanin Amurka da Najeriya da kuma zauren masu zuba hannun jari a wani taro da ƙungiyar haɗin kan Amurka da Afirka ta shirya tare da haɗin gwiwar ma'aikatar kasuwanci da zuba jari a gefen taron shugabannin Afirka da Amurka. Ya ce baya ga yawan jama'a da ƙasar nan ke da shi, bugu da ƙari tana da faɗin ƙasa wadda shi ma wani abin tutiya ne. Ya kuma zayyano wasu damarmaki da Najeriya ke da su waɗanda ya sa ta zama wuri da ya fi dacewa a zuba hannun jari. Cikin wata sanarwa da Malam Garba Shehu mai magana da yawun shugaban ya fitar, Shugaba Buhari ya maimaita cewa Najeriya na da faffaɗan tattalin arziki, kuma ta fi kowace ƙasar Afirka ƙarfin tattalin arziki, kuma Najeriya ce ke kan gaba wajen sayan kayayyaki da ake kawowa nahiyar nan. Gwamnatin jihar Neja ta sanar da shirin sake buɗe makarantun firamare da sakandare da aka rufe a ƙananan hukumomin Rafi da Shiroro da kuma Munya saboda hare-haren 'yan bindiga. Gwamna Abubakar Sani Bello ne ya bayyana hakan yayin buɗe wasu ɗakunan kwanan ɗalibai da gidajen ma'aikata da kuma wato ɗakunan karatu a cibiyar kashe gobara ta Jami'ar Badamasi Babangida da ke Lafai. Ya ce za a buɗe makarantun ne bayan gagarumin ci gaba ta fuskar tsaro da ya shafi waɗannan ƙananan hukumomi, inda ya ƙara da cewa gwamnati za ta ci gaba da ƙarfafa tsaro domin kiyaye yara 'yan makarantar da ke yankunan. Ya ce ɗakunan waɗannan kwana na ɗalibai da sauran wurare za su rage ƙalubale da ɗalibai ke fuskanta a jami'ar. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya yi kira ga jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki a ƙasar nan da su yi dukkan abin da zai yiwu domin ganin an daina kai hari kan kayayyakin zaɓen shekarar 2020 a ko'ina ne. Ya yi wannan kira ne a lokacin da yake tattaunawa da majalisar wakilai da kuma kwamitin da yake akan har-haren da ake kaiwa 'yan wato kaiwa a 'yan kayayyakin hukumar. Ya ce hukumar ta fuskanci hare-hare 50 cikin jihohi 15 a shekarar 2019, inda ya bayyana cewa wasu daga cikin jihohin da abin ya faru da suka hada da Imo wadda aka kai hari 11, sai Osun da ke da 7, an kuma kai hare-hare 5 a jihar Enugu. Sauran sun hada da Akwa Ibom da ita ma aka kai hari 5, sannan an kai hare-hare hurhudu a jihohin wato Cross River da Abia. Ya ci gaba da bayyana yadda aka kai hare-hare guda 2 a jihohin Anambra da Taraba, sai jihohin Bayelsa, Ondo, Lagos, Borno da Kaduna da kuma Ogun da dukkansu aka kai musu hari sau ɗaiɗai. Yayin da kwamitin yake tattaunawa kan yadda za a maye gurbin kayayyakin da aka lalata, Farfesa Mahmud ya bayyana cewa zaɓe ba zai taɓa yiwuwa ba a haka.
Rundunar 'yan sandan jihar Ebonyi ta ce ta samu nasarar gano wata cibiyar haɗa bama-bamai mallakar ƙungiyar 'yan ta'addan IPOB a kudu maso gabashin Najeriya. Wannan dai ya zo ne bayan jami'an tsaro na rundunar haɗin gwiwa ta samu sahihan bayanai game da cibiyar da ake haɗa bama-bamai domin tayar da zaune tsaye a cikin al'umma. Ta kashe da kuma kama wasu mambobin ƙungiyar ta IPOB yayin da wasu suka tsere da munanan raunuka. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ebonyi, Chris Anyanwu, wanda ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar, ya ce bincike ya biyo bayan wani sumame da 'yan sanda suka kai inda suka yi artabu da 'yan ƙungiyar IPOB ɗin da ESN. Mutum biyu sun hallaka daga cikin 'yan ƙungiyar ta IPOB tare da kama ɗaya daga cikin kwamandoji a cibiyar haɗa bama-baman. Tawagar haɗin gwiwar ta sojoji da jami'an tsaro na farin kaya da 'yan sanda sun dira inda kwamandan da ake zargi yake kitsa barna tare da gano manyan abubuwa na tashin hankali. Abubuwan da aka gano sun haɗa da ababen fashewa 30 da na'urorin haɗawa da kwance bama-bamai da sauran na'urori da sinadaran haɗa bama-bamai daban-daban da ake haɗa nakiyoyin. Anyanwu ya ce an gano cibiyar haɗa bama-baman ce a wani sansani da ke Obegu da ke kan iyaka tsakanin ƙananan hukumomin Onisha Isu da Ishielu na jihar Ebonyi. Jami'in ya kuma ce wasu 'yan sanda biyu sun samu munanan raunuka, wato ƙananan raunuka, a yayin da aka kashe biyu daga cikin 'yan bindigar da raunata wasu daga cikin mambobinsu da suka tsere yayin musayar wutar da ta gudana. To a labarin ƙetare kuwa, ƙasashe da suka ci gaba a duniya sannu a hankali suna amincewa da dokar baiwa mata ma'aikata hutu lokacin da suke jinin al'ada saboda yadda wasu daga cikinsu ke fama da ciwo sosai a lokacin al'adar tasu. Wasu daga cikin ƙasashen da suka amince da irin wannan dokoki sun fito ne daga yankin Asiya, inda suke baiwa mata ma'aikata damar daina zuwa wurin aiki har zuwa lokacin da za su kammala al'adar tasu. A ranar Alhamis, Majalisar Dokokin Ƙasar Spaniya ta fara muhawara domin amincewa da irin wannan doka, abin da zai ba ta damar zama ƙasa ta farko a nahiyar Turai da za ta baiwa mata irin wannan hutu. Tun a watan Mayun da ya gabata dai jam'iyyar da ke mulkin ƙasar ta gabatar da ƙudurin a gaban majalisa domin amincewa da dokar baiwa mata hutu da kuma biyan su lokacin da suke yin al'adar muddin sun gabatar da shaida daga wurin likita. Wasu ƙasashen da suka amince da irin wannan dokar sun haɗa da Indonesia, wadda ta amince da nata dokar a shekarar 2003, yayin da Japan ta fara aiwatar da dokar tun daga shekarar 1947. Ƙasar Koriya ta Kudu ana wato a ƙasar Koriya ta Kudu ana baiwa kowace mace ma'aikaciya hutun rana guda kowane wata saboda al'adar, yayin da ake cin tarar duk wani kamfani da ya hana matan hutun wato dala 844. Dokar a ƙasar Taiwan tana baiwa mata kwanaki 3 a kowane shekara, yayin da Zambia ta amince da nata dokar a shekarar 2015 na baiwa mata rana guda. To a fagen wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta baiwa ƙasar Morocco damar ɗaukar nauyin gasar cin kofin duniya na zakarun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na wato nahiyoyin ƙasashen duniya da za a yi a watan Fabrairu mai zuwa, saboda gamsuwa da rawar da ƙasar ta taka a Qatar da kuma tsare-tsarenta. Shugaban hukumar Gianni Infantino ya sanar da wannan mataki yayin da ya bayyana cewa sabon tsarin gasar da zai ƙunshi ƙungiyoyi 32 zai fara aiki ne daga shekarar 2025. Infantino ya ce a shekarun baya sun amince da shirin faɗaɗa yawan ƙungiyoyin da za su shiga gasar ta duniya wadda zai ƙunshi ƙungiyoyi takwas daga Turai. Amma sai annobar corona ta hana gudanar da gasar a bara a ƙasar China. Shugaban hukumar ya ce sabon tsarin mai ƙungiyoyi 32 kamar yadda gasar cin kofin duniya na ƙasashe zai fara ne a shekarar 2014 dai Morocco ta ɗauki nauyin wadda ƙungiyar Real Madrid ta lashe. Yanzu haka dai zakarin nahiyoyin duniya sun haɗa da Flamengo ta Al Hilal ta Saudi Arabia, Wydad ta wato Wydad Casablanca ta Morocco, Seattle Sounders ta Amurka da kuma Auckland City ta ƙasar New Zealand. Kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci. Daga nan tashar Unity TV a birnin Jos ɗin jihar Plateau da ke tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin yin sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon sa a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tsaya domin tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Ibrahim Idris Badamasi da kuma Awal Ibrahim GSM. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.